إن الله سميع بصير. يعلم ما بين أيديهم وما خلفهم وإلى الله ترجع الأمور. يا أيها الذين آمنوا اركعوا واسجدوا واعبدوا ربكم وافعلوا الخير لعلكم تفلحون. وجاهدوا في الله حق جهاده هو اجتباكم وما جعل عليكم في الدين من حرج ملة أبيكم إبراهيم هو سماكم المسلمين من قبل وفي هذا ليكون الرسول شهيدا عليكم وتكونوا شهداء على الناس. فأقيموا الصلاة وآتوا الزكاة واعتصموا بالله هو مولاكم فنعم المولى ونعم النصير. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم اللعين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد خير عباد الله أجمعين وآله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته يا جماعة المسلمين. Muna godiya ga Allah tabaraka wa ta'ala wanda ya ƙaddari rayuwarmu ta gwada mana wannan maraice na Asabar, wanda an gabatar da tarihinsa, inda shugabanmu, jagoranmu, ubanmu a addininmu nan na musulunci, shugaban majalisar malamai na jihar Sokoto, Imam Abubakar Usman Mabera, ya ayyana ta da za mu taro wannan guri a cikin wannan gari na More, wanda yanki ne na ƙaramar hukumar mulkin Kware a cikin jihar mu ta Sokoto, Sokoto birnin Shehu, a cikin ƙasarmu ta Najeriya. Kuma ba don koyon wannan yayi wannan ba saboda a ida saƙo na musulunci, wanda yake shine aikin wannan ƙungiya ta Jama'atu Izalatul Bid'a Iqamatis Sunna, wacce Sheikh Almarhum Ismaila Idris bin Zakariya Allah ya nuhoi da kafa wannan ƙungiya da suna Allah. Muna addu'a Allah ya ji kan malam, ya ji kan dukkanin malaman malam, musamman malakan gaba-gaba, malamin sa na tauhidi a Sheikh Abubakar Mahamudu Gumi, taghammadahu Allahu bi rahmatihi. Jagororinmu a wannan mayawa tun daga kan shugaban malamai, khalifan malam na farko a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, da mataimakansa, gudanarwa, agaji da sauran dukkanin kwamitoci waɗanda Allah ya taimaki wannan ƙungiya ta buɗaɗa ta faɗaɗa aiki. Allah ya taimake mu da yi masu ɗa'a ga duk abin da bai saɓa ma shari'a ba, duk da Mu dai iya fahimtar mu da ganewanmu, abinda bai sa a mashari'an nan ba sai dai su hane mu daggare, ba don su umarce mu da shi ba. Allah ya taimake mu baki ɗaya, ya ba mu nasara. Jama'a musulmi, kun ga yadda Allah ya ƙaddaro da ni, ni har ina tunanin Allah ya sa ba zan ce komi ba, tafiya ta yi tafiya, sai mallam ya ce a kire ni in faɗi wani abu daga cikin abin da ya karantar da mu. Ina roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya amfanar da mu kalmomin da zan faɗa, ya kuma ɗora mu akan daidai. Jama'ar musulmi, malamai sun yi wa'azi, kuma dukkanin wa'azin nan da aka yi, abinda zai ɗabbaƙar da shi ya tabbatar da shi mu aikata shi sai mun yi haƙuri. To akan wannan ne na ga ya dace in yi mana magana akan haƙuri karan kansa. Haƙuri wata siffa ce wadda Allah yake cusawa a cikin zukatan bayinsa waɗanda Allah ya warabu. Duk wani abu da ka sani wanda ya shafi aƙida, ya shafi ibada, ya shafi mu'amala, sai an yi haƙuri ake iya tabbatar da shi. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya siffanta mu'minai masu aiki da abinda Allah ya umarni aiki na gari da cewa sai in sun yi wasici da haƙuri suke kammala waɗannan ababe guda huɗu. A suratul Asar, Allah Tabaraka wa Ta'ala yana cewa: Bismillahir rahmanir rahim, wal asr.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Ba Allah Tabaraka wa Ta'ala gabatar da rantsuwa bai da buƙatar sai ya rantse, amma kuma saboda a ɗauki maganar da muhimmanci, ya ce yana rantsuwa da lokacin sallar la'asar ko yana rantsuwa da zamani. Lalle halittar ta ɗan Adam an halicce ta a cikin hasara. Lalle tabbas ɗan Adam yana cikin hasara. Sai aka yi istithna'i, aka toge jinsin wani mutum wanda ga ayyukansa. Illal ladzina amanu, sai wayanda suka yi imani, sannan bayan imani wa amilus salihati, suka ayyuka na gari, wa tawasaw bil haqq, sun kai wasici da abi gaskiya, wa tawasaw bis sabri, suka yi wasici da ayi haƙuri. To kaga kalmar haƙurin nan tana da buƙatar kowane mutum wanda yake da fatan shiga aljanna da guri da shauƙi da bege ya haƙuri. Musulunci addini ne na karatu da karantarsuwa. Idan mutum bai yi karatu ba, bai san yadda zai bautar Allah ba, to babu yadda za a yi bisa ga sawaba. Don yana ɗauko wani aiki wanda yake da sha'awa, wanda yake da kamar addini ne, ya maishe shi addini. Yanzu malamin da ya sauka ya mana bayani dangane da gode ma Allah. To kaga wanda bai da haƙuri ba zai iya gode ma Allah ba, in an yi mai ni'ima sai ya alfahari. Wanda bai da haƙuri in ya shiga musiba ba zai iya jurewa ba, sai ya kauce, ya bi karkace maimakon bi miƙe. Haƙurin nan da kuke gani, nasihar da mataimakin shugaban malamai ya yi muna, ai ya kawo cewa tana ɗaya daga cikin ababe guda shida Waɗanda sai da su ake samun ilimi. Kuma ga aljannan nan ba ta samuwa da jahilci. Ya kama tuttuka wanda mai ta'alimi ya zayyana, yana cewa: ala la tanalul ilma illa bi sittatin, sa'an bika amma jamu'uha bi bayani, zaka'un wa khirsun wa istibaru wa bulgatin wa irshadu ustazin wa tula zamani. Saurara ka ji a kai bawan Allah wanda yake son ya yi aiki na gari ya shiga aljanna, kuma aljannan nan sai da ilimi. To ga hanyar da ake samun ilimi. La tanalul ilma, ba za ka samu ilimi ba illa bi sittatin, sai da wasu ababai guda shida. Na farko zaka'un, kaihin hankali. Allah yana halitta wani a yi mai hankalin, wani kuma bayan an yi mai hankalin sai ya waye gari shi zai ɓata hankalinsa. Yanzu matashin da bai yi haƙuri ba ya zama ɗan agaji ko ya zama alaramma, yana rasa faɗawa wurin shaye-shaye. Kaga haƙurin nan ya hana shi ya zan ɗan shaye-shaye, domin agaji in za a saka agaji suna da dokoki ciki har sai ka zama ɗan shaye-shaye ba. Kaga ya rasa hankali ne wanda Allah ya halicce shi da shi, saboda me? Gajin haƙuri, ya kasa haƙuri. Sannan ya ce wa khirsun, da kwaɗayi. Duk wanda aka halitta ya zo duniya yana da kwaɗayin rayuwar duniya. To ashe inda baka yi haƙuri ba da neman kai sai ka tara dukiya, baka yi haƙuri ba da neman sai ka tara abin duniya, ka sai abin hawa irin na wane, ka gina gida irin na wane, ka auri mace irin ta wane, to ba za ka kwaɗayin ilimi ba. Wancan abin zai ɗauka ma da hankali ka yi ta kwaɗayinsa. Ya ce wasu da haƙuri da juriya da daurewa. Ka daure, ka daure da sammakon zuwa makaranta, ka daure in ma ka zo gidan malami yana cikin gida, ya haƙuri, ba a ƙwanƙwasa malam a ce malam taho a yi min karatu. Ka yi haƙuri. Wastibaru wa bulgatin, da neman guzirin da za ka tafi a makaranta. Ai shi yasa hake kushe ma wanda zai sai robar bara ya ba ɗansa tabarma, ya ba shi ‘yan tufafinsa, ya ce ta can ka yi bara ka yi karatu. Ana ganin in babu guzuri karatun da wahala ya yi irin yadda ake so. To shi na ya ce da guzuri. Sannan bayan ka samu guzurin nan, wa irshadu ustazin, ka samu shiryon malami ya gwada ma abin da kai duk da littahe za ka karatu sai ka shawarci malam a ɗora ni ga hanya, wani irin littafi na sa na ƙare wannan. Sannan zuwa ƙarshe wa tula zamanin, a doge a hankure a yi ta yi. Wa'annan ababe guda biyar idan ka same su ka cire haƙuri duk sun rushe. Saboda haka ina ba mu haƙuri. Annabi Musa alaihi salatu wassalam, Allah tabaraka wa ta'ala ya umurtai da zuwa ya karatu gurin malaminsa. Amma da ya zo wurin malamin nan nasa, abubuwan da zai karantar da shi ɗin nan cikin karatun guda uku, sai da ya kawo kalmar haƙuri har sau uku. Annabi Musa ba sai mun kamo harko ba lokaci, amma dai yanzu ga shi ga malam. Kala hal attabi'uka?
قال له موسى هل أتبعك على أن تعلمني مما علمت رشدا؟
Kala sai ya ce shi Annabi Musa, hal attabi'uka, shin ko kana yarda ka amince in bi ka ala bisa ga sharaɗin an tu'allimani, ka ilmantar da ni mimma ullimta, daga abin da an ka ilmantar kai da shi ɗin nan shiru da na shari'a? Sai ya ce
قال إنك لن تستطيع معي صبرا.
Kala sai ya ce innaka kai lan tastati'a, ba za ka iya Samun ikon ka yi haƙuri tare da ni ba ga karatun gada za mu yi. Ya ci gaba da ce masa.
وكيف تصبر على ما لم تحط به خبرا.
A'a, ko za ka iya haƙurewa ga abin da iliminsa da ƙwarewarsa da fahimtarsa ba, baka kai wannan matsayi ba. Annabi Musa ya bai da jawabi.
قال ستجدني إن شاء الله صابرا ولا أعصي لك أمرا.
Annabi Musa ya ce insha Allah, ya yi istisna'i. Insha Allahu wata kalma ce mai faɗi da yalwa. Insha Allahu kalma ce wadda take maka maganin ɗebe ka fara in ka yi rantsuwa. In ka sadar da ita, wallahi insha Allahu ba zan shiga ba. In baka shiga ba ka toge, muddanka da zaka cirewa an yahe maka. Amma in baka sadar da ita ba sai ka ɗebe kafara. Yace in Allah ya so za ka same ni mai haƙuri da juriya ga tsayagar za mu yi ta karatu. Ya ce masa.
قال فإن اتبعتني فلا تسألني عن شيء حتى أحدث لك منه ذكرا.
Ya ce masu to in har ka bi ni wurin karatun nan, ni wa sharaɗina sai an hankure don karatuna wani karatu ne ɓoyayye ba bayyananne ba, practically zan yi ma karatu. Ya ce to in ka bi ni sharaɗina kakka tambayi daga kowane abu sai na ga dama na baka bayani ne. Amai ta'alimi yana cewa ka san lokutan tambayan malaminka, ka san lokutan da za ka ce mallam ban gane wuri kaza ba, kada ka ɗaukan masa hankali. Sai suka ci gaba da taya.
فانطلقا حتى إذا ركبا في السفينة خرقها. قال أخرقتها لتغرق أهلها لقد جئت شيئا إمرا.
To zuwa dai ƙarshe Annabi Musa da malaminsa sun yi tafiya, ya huda jirgi, ya kasa hankuri. Wancan hankurin da ya ce mai na ɗai ya saba masa. Ya ce to ka yi haƙuri. Kaga mallami ya yi haƙuri bai ce ta ba ni wuri ba. Kaga mallam ya yi haƙuri, ya ce to ba damuwa tunda ka kawo uzurinka na yi ma haƙuri. Suka ci gaba da tahiya ya kashe yaro. Ya ce masa ka yi haƙuri, abu na wanda ya taho mu annabawa ba mu gana ana munkari abin da ba na ƙware ba, mu rasa magana shi ɗaya sani ni kuma ban fahimci abin ba. Aka zo gari suka ƙi ba su ko ruwan sha, ya cimma katanga a ta za ta faɗuwa, ya tashe ta ya gyara ta zama sumuli. Ya ce to wai ba ka ce masu su biya mu jinganmu, mutanen da ko ruwan sha sun ka ƙi ba mu kai wa ga wahala kai. Ya ce to yanzu wancan mu iyaka. Dama hankuri uku na ambata, ka kasa haƙuri har sau uku, shi an rabuwata da kai. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum.